Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu na ‘yan uwa maza da mata, sunana Alhajin Swags. Yau nake so in fara karanta muku labarin Ummul Khairi. Ummul Khairi wani ƙawataccen labari ne mai cike da nishaɗi da faɗakarwa, amma akwai abin tausayi a cikinsa. Na tabbatar wani labarin zai ƙawatar da ku. Duk da ke wani labarin labari ne na gaskiya, ya faru da gaske, domin wadda mata bani labarin ita abin ya faru da ita. To amma na nemi izinin da kafin in fara baku wani labari. Kuma da wannan nake muku albishir cewa insha Allah zan dinga kawo muku labarai ƙawatattu da kuma littattafai rubutattu da kuma ƙirƙirarrun labarai da kuma na gaskiya baki ɗaya. To, labarin Ummul Khairi. Ummul Khairi dai wata kyakkyawar yarinya ce, dai da ke cewa ƙaramar yarinya ce, amma kyawunta sun bayyana na ƴa mace. Sannan Ummul Khairi yarinya ce mai tarbiyya da ladabi da biyayya, kuma yarinya ce mai cike da son neman ilimi na addini haɗi da na boko, domin kodayaushe tana kan hanyar zuwa makaranta. Wata rana Ummul Khairi tana hanyar dawowa daga zuwa makarantar a Islamiyya, kawai ta ji ana binta a baya da mota ana mata horn. Kamar ba za ta tsaya ba, Ummul Khairi ta tsaya ta waiga. Wata babban mota ce ƙirar jeep. Aka sake zip. Assalamu alaikum ‘yan mata, barkanki da warhaka. Wani babban mutum ne, kai da gani ka san ya ci kuɗi. Ummul Khairi dai ba tanka mai ba, ta ci gaba da tafiya. Ya ci gaba da binta, yana mata sallama yana mata magana, amma duk da haka bata amsa ba, sai da ya mata haka karo na huɗu. A na biyar ne Ummul Khairi ta tanka mai. Haba malam, me yasa kake bi na kake damuna? Kai ba ga ina kan hanya bane ina tafiya? Kuma ma daga makaranta nake, ina sauri in je gida. Eh, ni ma bana son tsirki. Haka ya faɗa cikin murmushi. Kawai dai abin da ya sa ina so ne in san adireshin ki, domin ko da kin je gida sai in je in same ki. Ka je ka same ni akan me? Ni malam ban da wani alaƙa da kai fa, don Allah ka ƙyale ni. Ummul Khairi ta faɗa a fusace. Mutumin nan ya murmushi ya ce kar ki damu, to ki bani number wayarki, in ya so sai in kira ki. Ummul Khairi ta dafa ƙirji alamar tsoro. Waya kuma? Ni me haɗani da waya? Ni abin da ban taɓa riƙewa ba kenan shine waya. Ya murmushi ya ce kar ki damu, tunda kina tare da ni yanzu za ki mallaki waya. Amma dai tunda kin ce kina sauri ki je gida, shiga motar sai in ƙarasa da ke gida. Ni? Ta faɗa cikin zaro ido tsoro. Allah ya kyauta in shiga cikin motarka. Motar namiji kuma ma namijin wanda ban sani ba. Ya yi dariya a wannan karan. To kar ki damu, yanzu dai dan Allah ki gaya min adireshin ki domin in zo in same ki a gida. Ummul Khairi ko tanka mai bata yi ba, ta juya ta ci gaba da tafiyarta. A wannan lokacin bai ci gaba da binta ba, kawai ya ɗan jima a wurin, sannan ya juya motar shi ya gaba. A gajiye Ummul Khairi ta ƙarasa gida, ta yi sallama, Umma ta amsa mata. Barka da zuwa Ummul Khairi. Shiga ki ajiye jakar, ki canja kaya domin ki zo ga abinci na ajiye miki. Ummul Khairi ta ce to umma. Shiga ɗaki ta kai tsaye ta canja kaya, ta fito falo ta samu abinci ta zauna tana ci. Yau da gobe wata rana mamanta da mahaifinta suka zauna suka kira cikin falo. Ummul Khairi, na'am, kin san me yasa muka kira ki muka zauna da ke? A'a daɗi, saboda kin san inda rayuwa take, mu talakawa ne, ba mu da ƙarfi. Domin iyayen Ummul Khairi a mutane ne wanda babu yabo babu fallasa, duk da mahaifinta cewa talaka ne, amma ko da yaushe yana ƙoƙarin rufa masa asiri domin baya gajiyawa a karatunta har da abin da za su ci game da suturarta. Ummul Khairi ta ce, to haka ne baba. Shi to, ina so in tambaye ki ne, shin kina da wani namiji tsayayye wanda kike so ki aura? Ummul Khairi ta dafa ƙirji da sauri. Baba, namiji kuma? Ta ya zan yi saurayi Kuma ma in yi saurayin ba ku san shi ba. Ni wallahi ban da saurayi. Nan da nan idanuwan Ummul Khairi ya cicciko da ƙwalla. Mahaifinta ya fuskanci haka ya ce, a'a, ba wani abu ne, kawai dai tambaye ki ne. Ummul Khairi nan da nan ƙwalla ta fara zubo mata, ta ce, wallahi baba, ni ban da wani saurayi, ni ba ma taɓa kula wani saurayi ba. Ko an gaya muku wani abu ne? Cikin murmushi mahaifin Ummul Khairi ya ce, a'a, ba wani abu da aka gaya mana, kawai dai dama so nake na ci domin ina so na aurar da ke ne, domin kin san babban haƙƙina kenan. Ummul Khairi dandanan ta miƙe tsaye da dafa ƙirji. Aure kuma daddy? Aure baba? Ta fara kuka. Ka san ina son karatu fa, ka san so nake a ce burina an gama karatu na. Mahaifinta ya murmushi ya ce, zauna zauna, ba wani abu nake nufi ba. Wanda ma zai aure ki zai iya ɗaure miki gindi domin ki ci gaba da karatunki in kina so. Ni dai gaskiya daddy, na fi son gama karatu na tukuna kafin yi aure. Ni na fi son kuma daddy, kana ganin ni ƙaramar yarinya ce, bai kamata a ce na yi aure a wannan shekarun nawa ba. Mahaifinta ya murmushi ya kamo hannunta ya zauna da ita, ya ce, kwanta da hankalinki. Wanda zai aure ki na tabbatar yana matuƙar son ki kuma zai kula da ke fiye da ma yadda za mu kula da ke. Kuma zai tsaya miki domin ki karatu, ko ƙasar da kike so ki bari, insha Allah za ki yi karatu. To ashe dai alhajin nan ne ya zagayo wurin iyayen Ummul Khairi ya cika su da kuɗi. Ita kanta Ummul Khairi a wannan lokutan ta fuskanci mahaifanta suna cike da wani samun kuɗi wanda ta kasa gane shi. Domin ko abincin gidan ya canja, ko kayayyakin da suke sawa ma ya canja, hatta gidan an yi mai wani gyare-gyare. Nan kuma a maganar mahaifinta sai ta gano cewa lallai da alama wani alhajin ne da ya taɓa haɗuwa da ita. Ya zo kenan ya jiƙa iyayenta da kuɗi domin ya same ta don dole. Cikin kuka ta ce, baba, dan Allah, dan Allah baka janye magana auren nan. Ba so nake muku gaddama ba, amma ina so in ga na gama karatuna ko da secondary school ne. In ya so sai ya yi min auren. Babanta ya murmushi ya ce, to shikenan, kar ki damu, amma dai yanzu abin da ke so da ke, yau da yamma insha Allah akwai wanda zai zo wurinki domin ku tattauna. Shi ne wanda muke sa rai zai aure ki. Ummul Khairi cikin kuka ta ce, to shikenan baba, babu komai. Za mu tsaya a nan, za ku ji ci gaban labarin a cikin littafi na biyu. Wassalamu alaikum ‘yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan wannan labarin yana nishaɗantar da ku.